Ɗin nan za mu tunkare shi ne da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mu tanaji Ramadan da abubuwan da za mu yi hidima, saboda wata ne mai albarka da duk wanda yake son samun rahmar Allah to ya yi tanadi kafin Ramadan. Tanadin ko shi ne tanadin ciyar da bayan Allah, tanadin taimakon al'ummar manzan Allah, saboda kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan shine yalqahu Jibril. Manzan Allah ya fi kowa kyauta, ya fi kowa baiwa, ya fi kowa sakin hannu, in ji Abdullahi ibn Abbas. Lokacin da manzon Allah ya fi sakin hannu, shi kowace ma a cikin sakin hannu yake, saboda kowa yana kwana da kuɗi a gidansa, shi manzon Allah bai taɓa kwana da kuɗi a gida ba. Wai ya ajiye kuɗi don gobe baya yi. Shi ne kullum ina yawan bayar da ɗan uwa misali na ce, mu in kana da isasshen kuɗi sai ka yi barci hankalinka a kwance, musamman in akwai kuɗi a account ɗinka, store ɗin gidanka akwai wadataccen abinci, sai ka yi barci sosai hankalinka a kwance. Amma idan baka da kuɗi, ka dinga tunani kenan, ka dinga tunanin yadda za ka yi rayuwa kenan. Shi ko manzon Allah inda kuɗi a gidansa to ba zai iya bacci ba. In ka ga ya kwanta ya huta, to duk abin da yake gidan ya ɗauka ya baya. To amma idan aka ce Ramadan ya zo, Abdullahi dan Abbas ya ce ina iskan nan irin ta bayan asuba, duk zafin da ake a gari idan aka ce asuba ta yi, za a saki wata iska wanda sai ta ratsa ko ina, duk yadda ɗaki yake da zafi za ka ji sai ta ratsa cikinsa. To haka manzon Allah yake idan watan Ramadan ya kama, alkhairinsa sai ya ratsa ko ina, kyautarsa sai ta shiga ko ina. Musamman ‘yan uwa, tsarin ciyar da mutane a watan Ramadan yana da kyau ne shiri. Wata irin garaɓasa ce Allah ya ajiye mana, ciyar da mutane, shayar da mutane, ka shirya buɗe baki. Ga dai su Malam Yunusa, Qafilatul Mahabba, Kafila tana da tsarin watan ma gaba ɗaya ta sa mai suna Shahrul It'am, kuma tana da wani tsari da ta mai suna da one to feed one, wato ni in shirya watan Ramadan mai kamawa, aƙalla a kowace rana za ka samu mutum ɗaya ka ciyar da shi abincin buɗe baki mai mabukaci wanda bai da abinci. Wannan abincin da za ka ciyar da shi, in ya karɓa ya ci, ya zama kai ka ba shi abinci ya buɗe baki, to daidai yake da a wannan ranar kayi azumi biyu. Duk ladan da Allah ya baki sai ya baka. Shi ba za a rage mai ɗigo ba, kai ba za a rage ma ɗigo ba. Kuma ka san girman ladan azumi. Ubangiji ta'ala ya ce kowane aiki na ɗan adam nasa ne, don haka lissafin aikin a lissafe ce, yace banda azumi. Kullu amala ibn adam lahu illa saw wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aikin ɗan adam nasa ne banda azumi. Azumi Allah ta'ala ce nawa ne, ni zan biya. Don haka idan aka yi azumi, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Wato yadda mutane suka yi haƙurin ƙin ci ƙin sha suka kame a watan Ramadan, haka in an zo ba su lada. Yanzu a ba da sakamakon azumi, Allah kaɗai ya san abin da ake bayarwa. Duk wanda ya ce ma idan aka yi azumi ga lada kaza ake bayarwa, to ya yi wa Allah shi shi. Sai dai kawai abin da ake so siyamul sawabul amal, in ka yi aiki za a baka lada kaza. To wannan ciyarwar ita kuma idan ka yi, ya zama ka yi azumi biyu kenan. Yanzu duk wanda yake da niyyar wannan Ramadan din yana so ya yi azumi a 58 ko 60, idan 30 za a yi, in ka ciyar da mutum sau 30 to ka yi azumi 60 kenan. In 29 za a yi, ka yi azumi 58 kenan. Idan ka ciyar da mutum 10 kullum, daidai yake da a shekarar ka yi azumi 300 kenan.
Idan Allah ya ma arziki, kullum kana iya ciyar da mutum 100, daidai yake da a shekarar kaya azumi 3,000 kenan. Azumi 3,000 kai kadai, haka za a rubuta ma a cikin littafin. Haka yan uwa, mu shirya, mu shirya, kowa gwargwadon ikonsa. Ka shirya cewa iya ta kame ɗin da za ka iya yi. Wannan kamfen ɗin muna yi, kowa ya zama ya shirya cewa wannan shekarar zai ciyar da aƙalla mutum ɗaya lokacin shan ruwa. Almajiri ne, a'a, wani mutum ne makwabcinka gajiyayye wanda ka san ba za a iya dafawa a gidansa ba, idan an dafa daga gidanka a kai masa, ko abin da ya kama da haka, ko kuwa a'a, da kenan a bariki ake, wasu ma a wuraren da suke sai ka ga ba wadatar almajiran da za su ba wa ɗin ko makwabtan da za su ba wa ɗin. To ai a can a gida kuma ƴan uwan duk wanda ka gani a Abuja zai wahala a ce dama ɗan Abuja ne, akwai inda ya fito mafi aksari. To inda ka fito ɗin nan akwai mabukata. Ka zo kana kasuwanci a nan, ka dinga shiryawa ɗan abincin kwano ɗaya da za a dafa kullum a gida a raba wasu adadin mutane, sai ka je ka lahira ka ga an rubuta ma azumin shekara 50,000, 30,000. Kai kuma ka san gaba ɗaya a duniya bai fi shekara 80, 70 kai ba, amma shekara 30,000, 50,000 kai azumi. To ta yaya? Ta hanyar ciyar da mutane. Ta haka mu shirya wa Ramadan da wannan salon. Kuma zan faɗa mana wani abu: shi ciyar wannan da taimako, ita ba aljanna nan da ake ta magana, an fi samun ta hanyar taimakon al'umma. Aljanna ba an fi samun ta hanyar taimakon al'umma. Wani zai tafi tun daga farkon Ramadan ya ta kiyamun laila har ƙarshe. Wani rana ɗaya zai je ya ciyar da wani, wannan rana ɗaya da ya ciyar da wani shi kenan, sai ka ga wancan mai kwana 30 ɗin bai samu abin da ya samu ba. Sosai shi Ubangiji a cikin aikin tausayi da jin kai, rahamarsa tana da yalwa da faɗi. In dai karuwa, karuwa a hadisi mai inganci ta ga kare yana jin kishin ruwa a bakin rijiya, ta sa kwabashu ɗinta ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha, iya abin da ta yi kenan a rayuwarta, ta rasu tana karuwanci, amma Allah ya gafarta mata. A ce idan har karuwa za ta taimaki kare Allah ya gafarta mata, ina muminin da ya taimaki ɗan uwansa mumini, ya ciyar da shi ko ya shayar da shi? Za ka ga in ka ji manzon Allah yana cewa sahabbansa, "Ku je ku yi abin da kuka ga dama," in ka je na faɗa wani sahabi haka, to dukiya ya saka, dukiya ya saka. Sai na Usman, lokacin da aka zo garin Madina, manzo Allah ya ce, "Ina ne ruwan sha mai daɗi ake samu?" Sai aka ce sai an je Bi'ir Rumata. Ya ce, "Ina ne Bi'ir Rumata?" Suka ce wata rijiya ce ta wani Bayahude, ruwanta ya fi kowanne daɗi. Sai Allah ya ce, "Ya za a ce ruwan shan mu mai daɗi yana hannun Yahudawa? Wane ne zai samar da wannan rijiyar ya iya siyan ta, ne kuma lamunce mar gidan aljanna?" Sayyidina Usman Ibn Affan ya ce, "Gani." Ya je ya samu Bayahude ya ce, "Sai da rijiyar nan." Ya ce, "Ka taɓa ji an sai da rijiya? Ta yaya zan sai da ma ita?" Ya ce, "Kawai biya ka kuɗi ya zama tawaci." Suka yi tai da shi da ƙyar, sai ce, "Sai zan sai da ma rabi." Sai na wasu ce, "Ce ake sai da rabi?" Ya ce, "Ya zama yau ɗiba na ne, gobe ɗiban ka." Sai ce, "Na rijiyar gaba ɗaya ba ta fi dirhami 2,000 ba, amma sai ce rabin ma kawai dirhami 8,000. Sai na Usman ya tattaro dukiyarsa dirhami 8,000 ya bawa Bayahudi. Shi Allah ya ba shi yayi. Bayahude ya yadda. Sai na Usman sai ya ce ma ake an saida min rabi nasa rana ta, duk musulmi ya je ya ɗebi ruwa kyauta. Shi abin da ma ke ce, wanda ya siya kawai ya lamunce mar gidan aljanna. To shi kuma sai ce bayan siyan ya ba da wannan ranar ga dukkan al'umma, ba a ce ba Yahude ba, ba a ce musulmi ba. Sai ya zama kowa idan yana buƙatar ruwa a rijiyar nan sai ya je ranar Sayyidina Usman sai ya ɗiba.
Idan ranar da ya buɗe ta zo, yadda ya zauna tun daga safe haka zai ga dare, ba wanda zai zo. Sai ya samu Sayyidina Usman, sai ya ce masa, to rabin ma na siyar ma. Sai ce, ni ko ba zan siya 8,000 ba, sai dai ka rage. Sai ya ce, to nawa za ka siya? Sai ka na siya dirhami 4,000. Sai ce, na siya ba. Sai ta zama gaba ɗaya ta Sayyidina Usman ce. Sai Sayyidina Usman ya zo ya ce, manzon Allah, na sayi rijiyar nan gaba ɗayanta. Ma'aikin Allah sai ya ce, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yau. Duk abin da Usman ya aikata bayan yau ɗin nan, in dai na saban Allah ne, to ba zai cutar da shi ba har abada. Wato kamar ka je ka duk abin da ka ga dama, tun da dai kai wannan, to ka je ka kawai. Sun sabai za ka masu irin wannan zamani da kuma ƙara zata dantse suke wajen ƙara kusantar Allah. Ba wai ne gaba za ka yi ka ce kawai tun da an ce komi ba komi bane, to zan yi komi ba komi ɗin ba. Haka Abdurrahman bin Auf, aka ce wa zai kai abinci gidan sarki na Fatima? Abdurrahman bin Auf ya ɗauki abinci da yawa ya kai. Da ya kai, manzo Allah ya ji labari. Sayyidina Rasulullahi da ya ganta sai ce masa, kafaka Allahu amra dunyaka wa amma akhiratuka fa ana da hada minhu. Tunda kai wa Fatima haka, ka kai mata abinci mai yawa, ka je ka duniya ka Allah ya isar maka ita, amma lahirar ka kam ni ne zan biya ka. Kai magana a nan ba. Duniya Allah ya isar maka, amma lahira kan ni ne zan biya ka. Lahira ni ne zan biya ka. Ya fana ai lahira manzo Allah kawai ya biya ka. Amma duk wanda ka ji an ce ran kiyama an bashi da Allah, ko wancan majnunin da ake cewa majnuni, ai da haka da irin su Maulana Sheikhul Islam bane. Ai da ya faɗa masa ƙofar rada'i, ƙofar rahama, kawai ka kama manzon Allah. In ka je garin kiyama ka ce kana jiran Allah sai ya ba hisabi, ai an samu damuwa. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce rana ya ce duk wanda kika da an ce za a mar hisabi ran kiyama, to ta ɓaci. Kawai dan wutan. In dai kaga kun fara hisabi da Ubangiji ran kaza ga wata kaza, sallah nawa kai, to kawai ka fara shirin tafiya wuta. Na gani ce to littafin fa ita ai wannan argu ne, buturo da aiki ne. Ai ran kiyama kawai wanda duk ban kama hannunsa na kai shi aljanna ba, to dan wuta ne. Allah ka sada mu da manzon Allah.